Wani yana cewa hab hab, ka ɗauka annaka qad malaktal arda durra, cewa duk duniyar nan taka ce, ka kaddara haka. Wadana lakal ibadu fa kana maza, duk ana binka a duniya, to sai me? Alaysa izan masiruka jawfa qabrin, shin wata ran ba cikin kabari zaka fada ba? Wa yahsud turba haza summa haza, sana ce a zuba ƙasa, masoyanka ne masu cewa kawo teburi zuba can, can bai toshe ba, ƙara a can, ƙara masa ƙasa ta can, toshe can, ƙara ɗan sake zubawa a can gurin. Masoyanka fa suke cewa a danna ka, a tura ka, ana gyara shi, ya zauna daidai, tankaɗa shi gaba, ɗan karkatar da shi, ƙafarsa muna son ta zama a arewa, ko da ɗan arewa ne, ƙafarsa kansa ya zama a kudu, fuskarsa ta kalli gabas saboda musulmi ne, bayansa yana kallon yamma. Haka ake so ka kwanta, sannan ai maka ya a zuba. To mala ya ce hab annaka malaktal arda durran, ka kaddar duk duniyar nan taka ce. Wadana lakal ibadu fa kana maza, duk ana bin ka, to sai me? Alaysa izan masiruka jawfa qabrin wa yahsu turba haza thumma haza, ƙarshe wannan ya zuba ƙasa, wannan ya zuba ƙasa. Wani kuma ya ce wallahi law ashal fata min umrihi alfan, da za a ce ka rayu shekara 1000, min al'awami malika amrihi, duk al'amarinka kai kake gudanar da shi, ka mallaki komai da komai. Mutana'iman fiha bi kulli nafisatin, kana jin daɗi da duk wani abu mai tsada. Mutana'iman fiha bi ni'uma asar umrihi, duk abin da yake ni'ima ce ta zamani ko ta rayuwarka duk ka more mata. La ya'tarihi alhammu, bakin ciki ma baya zuwa balle ka san shi. Kwata kwata gidanku ba a yunwa, ba a talauci, ba a ɗauke wuta, ba a ɗauke ruwa. Kullum a jihunka daloli ne in za ka Amurka, sterling pound ne in za ka Ingila, riyal ne in za ka tafi Saudiya, dirham ne in za ka tafi Dubai, kuma naira ce in kana Najeriya. Sai me? So da haka kullum a jihunka cike yake da canji. Tula ayatihi, duk tsawon rayuwarka haka kake, abadan har abada. Wala tajril humumu bi balihi, amma waye gari cewa bakin ciki ma ba ma ya ɗarsuwa a jikinka. Ma kana zalika kulluhu fi an yafi bi mabiti awwali laylatan fi qabrihi, duka wannan ba zai iya biyan kwana ɗaya rak a cikin kabari ba. Da ka kwana ɗaya a kabari duk a wannan ya watse. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka zo da wanda ya fi kowa shan ni'ima dan wuta, da an danna shi a ciki ya manta komai. Kamar idan aka zo da wanda ya fi kowa shan wahala dan aljanna, da ya shiga sakan ɗaya ya manta duk wace wahala. Kuma ka kaddara haka yanzu a kawo maka duk abin da kake buƙata, a ce ga kaji, ga zabi, ga agwagi, ga talatala, ga farfesu, ga wane ne, sai da ka gama ci kaf, sai aka kwantsa maka mari, aka make ka, aka buge ka, duk sa ka ji daɗin.
أفرأيت إن متعناهم سنين.
An mutana sun maji abu ma kanu yu'adun.
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
To saboda haka wannan mutum ya yi hikima. Wani ya ce ƙibbil ƙuburi, tsaya akan kabari. Dama annabi ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkirul akhirah. Da na ce ku daina zuwa, to ku je yanzu dan zai tuna muku lahira. Qib bil quburi, je ka kan kabari ka tsaya, ko na kakanka, ko na babanka, ko na malaminka, ko na sarkin garinku, ko na wani shugaban ƙasa. Domin gawa babu kalar da ba mu da ita a Najeriya. Akwai gawar shugaban ƙasa, akwai gawar ministoci, akwai ta gwamnoni, akwai ta malamai, akwai ta sarakuna, har ma da wata ake cewa ta waliyai ce. Akwai dama samari ga kunan da yawa, talaka ku kabarinsa baya kirguwa, da na mata da na hajiya da na kowa ya taɓa mutuwa. Jariri ma an bi shi cikin uwarsa an ɗauko ransa tun kafin ya zo duniya, an haife shi ba rai, don a nuna muka abin ba da wasa ake ba.